Nabi of Allah, Shafi'ullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraro cikin wannan tasha mai albarka, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shine ya sake kaddarawa sake saduwanmu cikin wannan wata mai albarka domin gabatar da wasu 'yan makaloli waɗanda alal aƙalli za su iya taimaka mana a wajen zamantakewanmu da kuma kiwon lafiyanmu. Shi dai musulunci addini ne wanda yake magana akan ɗabi'u da kuma tsafta. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa wayannan hisalul fitra, in an ce hisal su ne ɗabi'u da al'ada. Shi kuma fitra wani abu ne wanda Allah ana kiransa sunanul fitra ko kuma a ce sunanul anbiya. Kenan duk wanda aka masa umarni, su annabawan Allah suna umarni ne da mu yi koyi da irin waɗannan abubuwan, domin a kansu ne shari'a take tafiya. Kuma al'amari ne wanda aka ƙage ka da shi, kuma ɗabi'arka yana tafiya a kan haka. Lallai shi mutum idan ya kiyaye wa'innan ɗabi'o'i kuma ya ɗabbaƙu a kanta, ya kai mafi ƙwaloluwa kenan akan wa'innan ɗabi'o'i da za mu yi magana, ya kai mafi ƙwaloluwa a wajen tsafta, kuma zai iya haɗawa da ado ɗin, da ado da tsafta wayanda shari'a ta yi umarni da su, wayanda in dai har ka yi su a wannan tsari, Allah subhanahu wa ta'ala yana son haka, mutane ma za su soka, kai kanka ɗabi'un gidanka ma za ka ga wajen alaƙanka yana ba da tasiri mai girma tare da mutanen gidanka. Babu shakka wannan maudu'i musamman ma kuma ya dace ne a tsakanin su ma'auratayya, mace da miji. Yana da buƙatuwa zuwa ga kowa da kowa, amma alaƙan zai fi ne a wajen auratayyan mata da miji. Saboda haka yanzu a cikin wannan darasi namu mai albarka, in Allah ya bamu lokaci, za mu yi maganganu ne akan abubuwan nan guda biyu, tsafta da kuma kwalliya. A matsayinki na 'yar uwa mace, wayanda ake so ki zama ke ce tushen cikin gidanki ko rayuwar cikin gidanki, a gare ki ne miji yake samun nutsuwa. Idan baki manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zamantakewan ku ke ce mai nutsar da shi, kuma nutsuwan nan ana samun nutsuwa ne ta yayin da aka samu cikakkiyar tsafta tare da kuma cikakkiyar kwalliya. Yanzu kafin mu je kan abin da yake gabanmu, dole tukunna mu san menene shi kansa tsafta ɗin. Idan aka ce tsafta, wani abu ne wanda dole ki kawar da dukkan abin da ya shafi abin da idan ido ya gani. Na farko tukunna, kiyayewanki zai zama kiyayewa ne akan lafiyarki. Yanzu misali, kamar yadda cututtukan nan suka shigo kuma ake ta maganan yaya za mu yi kar cutar nan ya ɓalle, yaya za a yi, Matsaloli dai duk wanda ya buɗi baki ana magana ne akan tsafta ne. Kuma dama irin wa'annan cututtuka da damuwan duka rashin tsaftan ne kacokam yake contributing ɗinsu har su shigo tare da mu. Amma idan kika lura, yar uwa, addinin Musulunci addini ne wanda yake na tsafta. Domin hadisin Annabi ya tabbatar da cewa tsafta yana daga cikin imani. To kuma tsafta yana daga cikin abin da zai kiyaye miki kula da gidanki da kanki da lafiyanki da lafiyan iyalanki. Amma sai kin san menene duk abin da ake nufi, duk abin da ido zai gani ya yi tir ko kuma rai ba zai ji daɗin ganin wannan abun ba, to shine ake kira da ƙazanta kenan. To ki kawar da duk wa'innan abubuwan shine ake nufi tsafta. Abin da za ki samar da gidanki kwanciyar hankali da nutsuwa da duk abubuwan da za su kawo miki maslaha a cikin rayuwar gidanki, to wannan shine ake kira tsafta. Na farko kin samu kiwon lafiya. Lafiyan nan ba za ta samu ba in dai guri da ƙazanta ko da datti ko kuma da wasu tarkace ko ma menene a cikin gidanki. In ba ke kika ɗaga hannu kika gyara ba, yar uwa, babu wanda zai gyara miki. Saboda haka to wajibinki ne ki kiyaye lafiyanki. Wannan shine ake kira tsafta. Shi kuwa kwalliya wani abu ne da za mu ce ƙare-ƙare. Ƙare-ƙare ne domin a yi kwaskwarima ma jikinki ne za ki yi, ko ma tufafin da kike sawa, ko ma gidan da kike zaune. Wannan shi ake kira kwalliya. Saboda haka sun bambanta tsakanin tsafta da kwalliya. Duk da cewa abubuwa ne wanda suka zama tilas a haɗa su guri ɗaya. Domin za ki ga wata ta yi tsaftan ta kiyaye, amma babu kwalliyan a tare da ita, to ta rage wasu abubuwan kuma. Shi kuma wannan ya daɗa mai da ita sahun baya ne, ba wai sahun gaba zai kai ta ba. Saboda haka alal aƙalli ki gwama tsakanin kwalliya da tsafta, wannan shine kika kai mafi ƙwaloluwan cika a wa'annan ɓangaren. Saboda haka ya ke ‘yar uwa, tsaftan nan mu ɗauka daga cewa tun daga kawar da abin da za ki yi tsafta, in mun ɗauke shi za mu ɗauke shi ne kashi-kashi inda lokaci. Akwai tsafta daga zuciyarki. Wannan ita zuciya wata aba ce wanda in ba ka mai da hankali ba to za ka faɗa cikin tsaka mai wuya, ita wannan zuciyan. Domin ita ma dole sai ka kawar mata da dukkan wasu raza'il irin nata, wanda nan ba muhallin da za mu gaya miki meye ba, ke kin san meye, tun da Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru jiki ya gyaru, in kuma ta ɓaci jiki ya ɓaci. Wannan ita ce zuciya, ita ce wacce za ta sa ki ki tsalle ɗaya ki faɗa rami, ki miliyoyi kuma ba ki iya fitowa ba. To in aka kau da wannan, akwai hadisai, akwai ayoyi da suke magana akan ita wannan zuciyan. Sannan akwai na biyu sai kai. Za a faro tsafta tun daga kai, shi ma akwai irin abubuwan da za ki amfani da su a wajen tsaftace kanki, da abubuwan da za su zame miki kamar su kuma tsarin kwalliya ne a su kai ɗin. Sannan a zo kan yadda za ki zo ki amfani da su a wajen kunnuwanki, ki tsaftace kunnuwanki. Sannan a zo hanci, a zo baki, wayannan tsaftansu duka daban ne. Sannan yadda za ki tsaftace fatan hannunki, yar uwa, ba daidai yake da yadda za ki tsaftace fatun ƙafanki ba. Wayannan duka idan da lokaci za mu faɗe su, da abubuwan da a da iyayenmu suke yi da muka watsar, da wayanda yanzu zamani ya kawo mana, da in ma baki da hali yaya za ki yi ki samu irin wayannan abubuwan wanda zai taimaka miki a rayuwarki, wanda zai za a ce kina da tsafta. Sannan idan kika zo wanke gangan jiki, shi ma kuma gangan jiki yana da irin ya nasa, tun daga kan dokin wuyanki da ruwan ya sauko har ya zuwa tsakanin matse matsin hammatanki, har ya zuwa tsakanin nononki, har ya zuwa su cibiyanki, har ya zuwa ƙasanki, duka akwai yanda ake tsaftace su a musulunce, wanda ake fatan idan kin bi su daki-daki, ko a iya wa'annan ɗin muka tsaya muka yi su, muka yi kwalliyansu da yadda ake kwalliyance su, da yadda ake so kullum wurin ya zama komi yana da kyau a jikinki, to da ikon Allah Ko a nan muka tsaya, 'yar uwa, kin samu abubuwan da za ki yi tinƙaho kuma za ki alfahari kuma da iyalinki da iyalan da suke tare da ke. In Allah ya so ya yarda, za ki samu karɓuwa a gurinsu. Abu na farko, kamar yadda na ce, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana zamantakewa tare da su abokan zamanmu. Wayannan abokan zama, Musulunci ya riga ya sa zamantakewa ne a tsakaninmu kuma ibada ce. Kuma da ya sa mana ibadan nan, sai aka ƙayyada ma kowa irin abin da ya jibince shi. Mace ya jibince ta wanda ya jibince ta, namiji kuma ya jibince shi wanda ya jibince shi. Kar ki ce wai ko a'a an takura miki ne ko meye, babu takuri a ciki. Allah Subhanahu wata'ala da kansa ya ce bai taɓa ba ma wata rai ba face abin da za ta iya. Duk abin da ke ga an ɗora mana a matsayinmu na 'yan uwa mata, da zatin Allah da girman Allah, Allah ya san za mu iya ne. Domin a cikin alkawarin Allah, shi ba zai baka abin da ya san ba za ka iya ba kuma sai ya ɗora maka. Ya san za ki iya ne. Saboda haka 'yar uwa, jajircewanki a cikin gidanki da ƙoƙarinki shine yake bayarwa ki sama ma kanki ta goma shi mai kyau a cikin rayuwarki. Domin rayuwar gidan miji babu wanda zai zo ya miki sulhu ko ya gyara miki ko ya kawar miki da ƙazanta ko ya ɓata miki, sai dai in ke ce kika bar gidanki. A halin in kina son gidanki ya zama iska mai banƙaye da sheƙi da ni'ima a cikin gida kamar yadda Allah ya siffanta mu kwarra matan aljanna, to wallahi za ki iya samun haka a cikin gidanki. Idan kuma kina so gidanki ma ya dawo kamar tartsatsin wutan jahannama, to nan ɗin ma duk ke ne za ki jawo. Me yasa na ce? Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗa cewa shi ɗa namiji mutum ne babba amma yana da ƙwaƙwalwan yara. Ki sani cewa idan kika tallafo shi, kika dawo da shi, duk abin da kike da buƙata ki samu. Shi aure ba aikin soja ba ne, ba shiga aikin soja ba ne. Idan kika ce ƙarfi da yaji ne kawai za ki yi abu, to ƙarfi da yajin nan babu inda zai kai ki sai dai zuwa ga hasara. A duniya kin saba, a lahiran ma kina tunanin Allah zai miki sakayya, kuma sai ki je ki ga babu wani sakayyan da Allah zai miki, sai dai ke a saka a kanki. To wannan shine ba ma da buƙata. Saboda haka ya ke yar uwa, ki sani cewa tsaftan nan, kamar yadda muka fara muka ce, abubuwa ne waɗanda ya ƙunshi kiwon lafiya. Kiwon lafiya, alhamdulillah, mu dama addininmu na Musulunci ya riga ya koya mana yaya ake yin alola. Alolan nan Musulunci ya ƙayyade alal aƙalli in dai za ka yi sallah sau 5 a wuni, to aƙallin nan dai kan za ka yi sau 4 alola. Ko da a sauran ba ka yi sauran alwalan sauran ba, to dai in ka haɗa kaman azahar da la'asar ko kuma ka haɗa magriba da isha, amma dai za ka yi wannan alola aƙalla sau 3 ko sau 4. Ya ake alola? Sai abin mamaki gashi yanzu da cututtuka suka bayyana, dama muna da wai su menene, wai akwai wankin hannu na ranar wanke hannu na duniya. Ka ji wani abin takaici, abin mamaki a wajen musulmanmu, kuma har ana alfahari ranar wanke hannu na duniya. Dama can Musulunci ya nuna mana, har ga Allah ya nuna mana, bai ce in za ki shiga bayan gida sai kin wanke, ya ce ki wanke hannunki. Na biyu ya ce in kin fito tun daga cikin bayan gida ma, mu mun san muna da toka, mun san muna da turɓaya, garin ƙasa, duka muna amfani da su, kuma muna da sabulu. Sai dai alal aƙalli wankewan ne kowa da irin yadda yake wanke hannun shi. To idan ka bi tsarin alola, alolan nan duk yadda yanzu suke nunawa ana wanke hannu, a wanke su kaman gaɓoɓi kaman guda 6 ne a jikin ɗan adam na tafin hannun. A wanke nan, a gwamutsa tsakanin yatsu, a gauraya tsakanin faratu, saboda abin da suke cikin farce, wayannan ƙwayoyukan cututtukan suna zama a wannan wurin. Sannan a yi tsakanin nan manyan yatsu, a cuɗe, a cuɗe tsakanin tsatsefewa kamar mu yadda Musulunci ya gwada mana duka, a wanke kwiɓi nan wuyan hannu na alola, a wanke shi. Mu wallahi duk haka Musulunci ya nuna mana. Sai dai wanda yake yi yana yi.
Wanda ya manta an tuna masa, wanda kuma baya yi sai ya ɗauki aniya. Ba haka kawai dama musulunci ya bar mu ba, ai akwai hikima dama da aka ce alolan ma ka riƙa maimaita alolan, ka sabanta alolan, saboda duk abin da zaka taɓo shi ƙwayan hannu wuri ne da yake ɗaukan miliyoyin bacteria a jikinka, kuma zaka kai idonka, kuma zaka kai bakinka, kuma zaka kai hancinka. Duka dai wa'annan wurare ne wa'anda yar uwa idan kika zo kika wanke hannunki yadda musulunci ya yi ya koya miki tun farko, kuma kika koya ma yaranki yadda ake wanke hannaye a cikin musulunci da yadda ake yin yaya ake warware su a kunce a warware, kuma kar ki bari abin da musulunci ya ce ɗabi'un faratu. Kin ga yanzu ko ba komi yanzu wannan corona ya sa mutane masu zaƙo-zaƙon farce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su yi ƙoƙari duk sati na Allah su aske su yanke faratunsu. Saboda me? Saboda ita yatsa guba ce. Yar uwa, ko tuwo kika zauna kika ci, idan kika rage sauran tuwo da miya da zai kai wuni guda a gurin, ko da yana rufe sai ki ga wani ruwa ya gangaro. Wannan yake gwada miki jikin yatsa akwai guba. To kuma ba karewan muke yi ba. To saboda haka yan uwa, wajibinmu ne a matsayinmu na yan uwa mata, wayanda mu ne alhakin kusan duka damuwan yake hannunmu. Kuma in cututtukan ma ya dawo, za ki iya cewa wata ta ce to da ake ta maganan mu dama yanzu muna da shi ne, kuna da shi baku da shi, cuta ne Allah ya riga ya kawo. Mu dai sai dai mu ce Ubangiji Allah ya tsayar mana kuma Allah ya kare mu. Amma dai ki taya kanki shi wani abu ne shi, amma kin san tsafta idan kika rasa shi amai da gudawa daga me yake zuwa? Daga rashin tsafta ne. Wa'annan su cututtukan kwalara, a ce typhoid, a ce meye, duk daga irin ruwan da muke sha ne. Ai duka ne su, duk su din ne dai. Rashin tsaftace guri, rashin tsaftace abu shine yake kawo dandazon cututtuka su yi yawa. A matsayinki na yar uwa, me ya kamata ki kare? Saboda haka abin da ya kamata ki kare wayannan su ne. Na farko, ki kula da lafiyanki. Lafiyan nan tun daga kan wanke hannu, lafiyan nan tun daga tsaftace dukkan abin da ya shafe ki, lafiyan nan tun daga kan in kika yi wanka kika ji daɗi a jikinki, kafin mijinki ko saurayinki ya ga kwalliyanki ko ya ji daɗin ganinki cikin tsafta, wallahi ke kika fara amfanuwa da jikinki. Saboda akwai ƙwayoyin hormonatul unsiya na jikin ya mace wayanda su suke mutuwa a yayin da datti da ƙazanta ya sa su a gaba, to sai su mutu. Duk za mu zo idan da lokaci mu miki bayanin yaya ake yi daɗin da me yasa ba su rayu ba, ke ce sanadin rashin rayuwansu, me yasa kuma suka mutu. Yanzu idan kina so su farfado su dawo a matsayinki na ya mace, za su dawo? Tabbas za su dawo. Wannan kenan. Saboda haka kin samu lafiyan jikinki tun farko. Shi kuma a ɓangaren kwalliya, shi kuma wani abu ne da na faɗa, ƙare-ƙare ne da za ki yi wa kanki, in ma dai a jikin gidanki ko a jikin tufafinki ko a jikin jikinki karan kanki. Wayannan ƙare-ƙare ne ki kwaskwarima sai ki ga kin fito kamar yadda ake ce mai da tsohuwa yarinya. Wayannan su ne. Abu na farko da za mu ɗauka yau a cikin darasin namu shine muka ce za mu fara ne daga wankin daga zuciya. Ita zuciya duk abin da za ka yi kawai ka yi ta don Allah. Ko ba komi akwai abubuwan da suke naka samu wayanda na faɗa ba sai na kawo miki su a nan ba. Wasu dattuttuka ne, wasu ƙazantuttuka ne wanda ke da kanki in kin yi su kin san kin bar musulunci ne ma. To kuma duk abin da za ki yi a duniya, in dai aka ce a matsayinki ba na musulma ba, me aka yi kenan? Ai duk wancan kwalliyan da zaki da wani shekin da zaki da duk abin da zaki bayar da tagomashin da zaki bayar a gaban mutane, duk aikin kawai ne. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki fi ƙarfin zuciyanki ta ko ta wani ɓangare, domin ita rai kamar jaririya ne a hannun mahaifiyarta. Idan ta so ta yaye yarta a yau da ta haife ta, za ta yayu. Idan kuma ta ce za ta ci gaba ba da nono har tsawon shekaru 2 ko sama da haka, nan ma yaro ba zai taɓa ce mama yaye ni ba saboda ni na gaji da shan nono. Asali ma zama suke cewa zauna in sha nono. To kenan ashe duk lokacin da ka kwaɓe ta ita ran, Na rantse da Allah za ta dawwama a bisa za ka tirsasa ta, kuma sai ka ga ta haƙura ta bi ka. Idan kuma ka ce za ka bi ta, za ka sake ta, to shi kenan. Annabi Yusuf da Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani, matar da Imra'atu Aziz, ai haka ta faɗa: innan nafsa la'ammaratun bisu. Ita rai kullum tana umarni ne da mummunan ayyuka, illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji ya kiyaye. To Allah ya kiyaye mu. Abinda za mu shiga na biyu shine tsaftan mu na kai. Tsaftan kai, yar uwa, kamar yadda na lissafa su, ba daidai ne dama tsaftocin suke tafiya ba. Kar ki ɗauka kawai wanka an yi wanka, ba haka ake ba, wanka ne kawai ba. Na farko, tsaftan kai. Iyayenmu da a can baya sukan yi amfani ne da sabulu, sai su yi amfani da kanwa. Menene amfanin kanwa? Saboda idan suka wanke kansu, za ki ga daga baya kai zai yi kumfa, zai fita, sai kuma wani datti datti fari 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 sai ya zo ya taru a jikin gashi. Idan ka sa kanwa kuma zai warware wannan, zai fita tas da tas. Sai zama idan baki samu kanwa ba, ko kuma baki da halin sayan kanwa, in aka jiƙa toka, ai mun san toka ma yana nasa amfanin, saboda shi toka replacement ɗin kanwa ne a kicin, kamar yadda yake replacement ɗin baking powder. Dukkaninsu kowanne yana taimakon ɗan uwa, duk kusan abu ɗaya suke ta tafiya a kai. Saboda haka yar uwa, in kika jiƙa shi za ki iya wanke kanki da shi. Alhamdulillah, yanzu kuma ga su man shampoo, tunda zamani yanzu ya kawo. Ko da a lalace na fara faɗan wadda ya kamata ki in ba ki da shi, kin ga kenan ba hujja ba ne ki ce bai kawo ba, ko ni ba ni da shi, kuma ba sata dan yi dan gwaninta dan ina so in ƙawata. A'a, a'a, a cikin gidanki akwai abubuwan da za ki iya tasrifin su, kuma da ikon Allah gidanki ya fito kal, kuma ki fito tsab da ke, kuma babu wanda zai ce me kika yi amfani da shi. Wannan kenan. In kuma kina da halin relaxer ɗin, man shampoo na wanke kai kenan, shi kuma zai wanke miki kanki sil. Sannan kuma bayan wannan, in kin tsaftace kan ta ɓangaren tsaftacewa, ana da bukatan idan lemun tsami ne kike da shi a lokacin, za ki iya ɗan barbaɗa lemun, yanka lemun tsami ki ɗan matse. Idan kuma babu lemun tsami, to sai ki ɗan sa man kaltuffa, ba lemun tsami ba. In ba lemun tsami akwai kaltuffa, sai ki ɗan ɗiga kaltuffa ɗin a hannunki, sai ki mutsuka, sai ki shafe cikin kankin nan gaba ɗaya da ruwansa. Wannan me yake sawa? Yana hana dattin warin dattin kai. Kin san musamman a lokacin zafi, idan kina yawan wanke kanki zai sa gashin ki ya riƙa kakkaryewa. Shi kuma wannan kal ko lemun tsami da kika yi amfani da shi zai sa miki ƙarfin gashi, ba zai bari gashin ya kakkarye ba. Sannan kuma sai ki zo ki shafa masa domin ya yi tagomashi, ki tsirar masa da shi, a samu man kaɗanya da man kwakwa, sai ki shafe kanki, sai ya zama yana ƙyalli. Kin ga wasu abubuwa ne wayanda common ne kuma ba su da wani tsada. Da izinin Allah in dai kika sayi ɗan roban 100, to ai sai kin kwana nawa kina yi. Wannan ina ga tun da lokaci ya kawo, da ikon Allah Tabaraka wa ta'ala, sati mai zuwan Allah ya ba mu dama, za mu zo mu ɗan ƙara bayani, sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.